Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin 'yar talla, littafi na 9. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 8 mun dakata ne a daidai inda Babba ya hau gyaɗa kai yana faɗin, Abida ma kira ce, da alamar akwai wani kulli da ake shirin kulla min. Tabbas Momi na ƙaunar Abida, amma na san dole dai za ta fi damuwa da damuwata tunda ni kaɗai gare ta, ba za ta so ta rasa ni ba. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, sai kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Abbas ya ce, yanzu dai bari mu kira mai goya mana baya, Daɗi. Zan gaya masa komai saboda ya san yanda zai yi da Momi, shi ma sai ya taimaka mana. Sannan za mu kashe wayar gabaki ɗaya don kada a dame mu da waya, amma sai mun ji ta bakin Daɗi don abin da ya ce shi za a yi. Babba ya hau gyaɗa kai yana faɗin, haka ne, kira shi yanzu. Abbas ya kira Daɗi ya gaya masa duk yanda suka yi. Daɗi dariya yayi ya ce, yaran nan ba ku da dama. Ina nan zaune a ofis, ku kuna can kun tayar min da hankalin matata. Lallai baya ku. Ina babban? Abbas ya yi dariya, ya san raha irin ta Daɗi, ya ce, gashi nan Daɗi, yana jiran ta cewarka. Daɗi ya ce, to hakan da kuka yi ma shine daidai a guna, saboda mutanen nan abin tsoro ne su, in suka tashi za su iya muku abin da ya fi hakan ma don su tayar muku da hankali, don ku sa auren ya saki matarsa kafin ya kai ta a kansu. Abin da zan ce shine ku kashe wayarku har sai kun zo garin Kaduna goben, ku da amaryar. Ni dai na gama komai, na shirye shiryen tabban surukata, domin na sa an gyara fat ɗinta tsaf. Haka kuma a yau za a kai kayan ɗakinta. Na cika alkawarin yayanta da ya bayar da kuɗin furnitures a siya, za a jera mata babu fashi. Ku bar ni da mominku, zan ce mata na je duba shi, da ƙyar ya samu kanshi, amma an fara mana sharaɗin mu bashi abin da yake so kada ya rasa ransa, don gaba ba mu san me zai sha ba. Kawai goben sai dai ta ganku. Kuma zan samu Abida in yi mata nasihohin zama da kishiya. Abbas ya hau gyaɗa kai yana faɗin, hakan yayi Daɗi, Allah ya taimaka ya sa mu yi komai a sa'a. Daɗi ya ce, amin, ba ni son ɗin. Abbas ya miƙa ma Baffa waya yana mai mamakin mahaifin Baffan da yake tsoron mace kamar shi, dattijo mai kuɗin gaske, gashi majiyin ƙarfi da cikar zati, amma mace na juya shi cikin gida, har ma ta dabara yake tsarawa a bi da ita. Lallai abin na bashi mamaki fa. Ni ko na ce, ina wani abin mamaki, Momi fa 'yar Maiduguri ce, haka mahaifiyarta 'yar Katsina ce. Katsina, kada a fassara ni. Ehe, dan marubuciyar tamu ma 'yar Katsina ce. A ɓangaren gidan su Salma dai suna ta shirye-shiryen kai Salma ɗakin mijinta ne, wanda mutum biyu ne rak za su raka ta. Akwai kawar ummanta da take ita ma mahaifiyar kawar Salma ce mai suna Ikilima, bodin take yi, bata sami halartar bikin Salmar ba. Akwai wata kanwar umman da za a tafi da ita, wanda tafiyar ta kama a gobe. Motoci biyu Babba ya ce zai tura musu, ɗaya tasu 'yan rakiyar da amaryar, ɗayar kuma shi da amininsa Abbas, sai kayanta na kicin da akwatinta da za a tafi da su. Furnitures dama a can Daɗi ya sai mata, hakan da yayi Nasiru yayi ya fi musu sauƙi da ya ba da kuɗin a siya mata a can ɗin. Iyayenta na kara babar Ikilima da kanwar Ummar sun tsuma ta sosai da magungunar mata, kuma duk wanda suka bata ɗin ta sha, bata yi musu musun sha ba, tun daga na tsarki shi da madara, sha da zuma, na tsarki sai na matsewa. Ita kanta Salma abin har tsoro ya fara bata, ganin yadda a koda yaushe gabanta ke kasancewa da danshi, gashi ni'imarta har zubowa take yi, don ma takan yawaita tsarki da ruwan ɗumi idan ta ji abu na zubo mata. Ummanta kuwa nasiha ce a tsakaninsu ta rinƙa faɗakar da ita yanda za ta zauna da miji lafiya, tare da nununa mata yanda za ta rinƙa yin kisosin riƙe miji da kuma yanda za ta kyautata wa mahaifiyarsa da hakurin zama da kishiya. A nan ne Salmar ta ce, ai wallahi Umma, in zan yi haƙuri da kowa ba zan yi haƙuri da iskancin kishiya ba. Tana min zan mayar mata, ni da ba zamanta nake yi ba, ai da alamar.
Kwalluwa ce matarsa kuma wallahi daidai nake da ita saboda kul Umma ta dake ta. Umma ta doke mata baki tana faɗin, "Imin shiru tsagera, har a gabana zaki faɗi hakan? Wato ba zaman aure zaki je ki ba kenan, zaman dambe zaki je ki yi Salma." Salma ta yi saurin girgiza kai, Umman ta yi saurin girgizawa Umma kai tana gimtse dariyar da take shirin kubuce mata. Umman ta ci gaba da faɗin, to ki sani idan har kika zama mara haƙuri ko me yawan kai karar abin da kishiya ta yi miki gun miji, wallahi fita zaki a ransa. Tabbas mace mai kai kara ko rashin haƙuri na sarewa miji ya ji ya tsane ta ko ma ya daina yarda da batunta. Haka ma kin ga tare za ku zauna da mahaifiyarsa, don haka sai kin kiyaye. Salma ta hau gyaɗa kai tana faɗin, na ji umma na, na gode sosai, Allah ya kare nisan kwana, Allah ya bar min ke, kuma insha Allahu na ɗau maganarki zan adana ta a kwakwalwata don yin amfani da ita. Umma ta yi murmushi tana gyaɗa kai ta ce, to ‘yar albarka, Allah ya yi miki albarka ya sa ki je a sa'a. Salma ta ce a zuci amin. A ɓangaren ya Nasiru kuwa abin nashi ba sauƙi akan kawun nashi domin bai raga masa akan kuɗinsu da yake gunsa ba. Ya maka shi a kotu ne akan a kwata musu hakkinsu. Umma ta saka shi a gaba tana faɗin, haba ɗan nan, yanzu ba za ka tausaya masa ba alhalin a halin da yake ciki ma na gwaramar da ya ɗaurar wa kansa na mai gari, gashi shi ma bai bar sa ba suna kotu, amma za ka zo ka sa shi a wata wahalar. Da ka shawarce ni ba zan barka ba, gara ka bari su gama nasu sai ka je masa da namu a nitse. Amma kaga shi ma can mai gari kuɗi tsububu fa aka ce ya biya shi don mai garin sharri ya haɗa masa ya ci kuɗinsa kaɗan amma ya ninka ya ce da yawa ne, kuma kaga kotun ta yi masa dole ya biya ko zaman gidan kaso. To yanzu na ji an ce ya fara biya. Nasiru ya zabura ya ce, au ya ma fara biya? To kin ga a daidai kenan tunda na san halin kawu ba shi da gaskiya da amana. Yanzu haka watakila da kuɗinmu yake biyan mai garin. Ai wallahi mai gari ya yi min daidai, gara da ya kira ɗaruruwa ya ci masa, ni ma sai na kara saboda ya sa gidansa a kasuwa ma wajen biyan mu. Umma ta hau girgiza kanta tana faɗin, ban amince ba, kada ka yi haka, ko ba komai fa uba yake gare ka, shi kaɗai ya rage a ɓangaren ubanku, waliyinka ne wataran. A'a sam, ni ma ba zan bi ta kansa ba wajen wakilci, wallahi na yi sabon uba don Baba Datti zai iya mana komai, ni ma shi zai tsaya min. Umman ta gyaɗa kai ta ce, wannan ba zai hana ka ba domin Malam Datti ya fi mana kawunku sau dubu ma, ya yi mana abin da shi bai mana ba, don haka nake so ka yi masa abin alkhairi saboda gaba. Nasiru ya ce, ai na bashi shadda mai tsada, abin da zan yi masa ma kayan ɗaki zan siya wa ‘yarsa da zai aurar watan Maulidi, ko bana gari zan yi kafin na tafi insha Allahu. Cikin jin daɗi Umman ta ce, Allah ya baka iko yaran kirki, Allah ya kawo naka auren na gani. Amin Nasiru ya ce, amin Umma. Ai tare za ku zauna da duk wacce za ku aura tunda gidan ya zama na zamani da kuma sun yi kyau, ga kuma safaya an samu. Ta yi murmushi ta ce, to Allah dai ya kawo ta gari. Motocin tafiya kai amarya sun yi redi, an gama komai an fito da amarya daga cikin gida. Ta lulluɓe kanta tana ɗan kukanta a hankali na barin gida. ‘Yan rakiya suka rakota suka shigar da ita motar wani abokin Abbas, shi kuma Abbas a tashi aka loda kaya, sai ango da yake kusa da shi idonsa na kan motar da amarya take ciki. Sai da Abbas ya ɗan zungule shi yana faɗin, kai ganɗoki cinye ta za ka yi daga nesa. Babba ya ja ajiyar zuciya ya ce, bari kawai abokina, Salma ta yi azababben kyau, anya ma ita ce kuwa, ba wai canja min ita kai ba? Alkur'an ta zama tauraruwa kamar Balarabiya. Allah na gode maka, yau zan kwana da abar sona. To idan Momi da Abida sun bari ba. Abbas ya yi dariya har da buga stiyeri yana faɗin, abokina kana mugun son matar nan taka fa. Amma kalli can, ya nuna masa ƙofar gidansu Salma da Nasiru ya fito ya kurawa motar da Salmar ta shiga ido kamar wanda zai fasa ihun babu gunsa ko amsawa, dole fuskarsa ba fara'a a ko kaɗan, ji yake kamar ya ce a dawo masa da kanwa, kukanta ma ta da masa da hankali ya yi. Abbas ya ce, Anya yayan can nata bai fi ka san kanwar nan tasa ba kuwa? Anya kuwa ba bin ku zai yi ba? Baffa ya ce, kaga malam, ta da mota mu yi gaba, kada ya karyar mata da gwiwa ko kuma ya kawo mana cikas, saboda na san ji yake kamar ta koma gida saboda son da yake mata, ni kuma yau babu mai hana ni kasancewa da matata. Abbas yana dariya ya ja motar ya bar ƙofar gidan, yayin da motar da amarya take ciki ta bi bayansu. A lokacin da suka isa garin, yamma lis suka shiga unguwar. A daidai lokacin da Momi ta saka Daɗi a gaba tana masa kukan wai ita kam su tafi Kano gurin Baffa a yau, tunda an ce mata yana wani hali, gashi babu wani nashi a gun. Dadi ya ce, yanzu ke kamar wata karamar yarinya kin sani a gaba ni da surukarki kina zub da hawaye akan ba a je duba yaronki ba. To sha kuruminki, yanzu za ki ga yaronki ya iso gidan nan tare da matarsa da 'yan rakiyarta. Ta waro idanu tana dafe ƙirji tana faɗin, eh, ai ya warke, na je asibitin tun ajiyan da abin ya faru da shi, ban gaya miki ba ne. A yau kuma suka kamo hanyar zuwa Kaduna nan don a kawo masa matarsa, kuma likita ya ba da umarnin kada a tayar masa da hankali, zuciyarsa za ta iya bugawa. A don haka ki bi komai a hankali, kada ku tada tarzomar maganar auren nan. Hakuri a'a, kada ku tada tarzomar maganar auren nan, ku bari bakin da suka zo da ita su koma. Abida ta fashe da kuka tana faɗin, yanzu dama ashe da gaske ne kenan Baffa yayi auren Daɗi, ashe ba zolayar mu ake ba, wallahi ba zan zauna da kishiya ba, ni kam sai dai a zaɓa ko ni ko ita. Mummy ta janyo ta jikinta tana shafa bayanta tana rarrashinta tana faɗin, ishiru Abida, zamanki a gidan nan daram, ba inda zaki je, barni da matar tasa, ba za ta taɓa samun fada a gun kowa ba a gidan, ke muke so, da ke za mu zauna, ke dai ki shirunki, komai zai wuce. Dadi ya yi murmushi, shi dai kallon mahaukata yake musu ma masu shirmen banza. Ya dubi Abida ya ce mata, yanda za ki zauna daram a gidan nan a matsayin matar san, haka ita ma Salma za ta zauna daram, wanda duk ya fi kyautata wa mijinsa shine fifitacce, haka a guna, a gun miji, a gun Ubangiji. A don haka ki riƙe girmanki, ki kuma lura da kyau da 'yar aiki aka kawo miki ba kishiya ce ba, 'yar aiki aka kawo miki ba kishiya ce, sai kin riƙe girmanki za ta baki, in kuma kin sake ta raina ki, ke kika jiyo. Ya juyo kan Momi ya ce, ke ma idan kika fifita wata cikinsu, ke da Allah, ni dai kowa nawa ne tun da zaman ɗana suke yi, don haka ku sani ba zan bari a cutar da Salma ba in har ina gidan nan, kuma in dai kika yi salar ciwon san ya dawo to za ki kashe shi da kanki ne, tunda likita ya ce tashin hankalin shi shine dawowar ciwonsa. Dadi na gama faɗin haka ya miƙe ya bar musu falon. Motocin suna shigowa farfajiyar gidan suna ƙoƙarin yin fakin a gun ajiye motocin gidan. A 'yan rumfar da aka tanada don ajiye su, innar Ikilima ta fara rangwaɗa guda mai tsinin gaske. A daidai lokacin gaban Abida ya yanke faɗi, ta miƙe tsaye zumbur tana faɗin, na shiga uku na lalace. Momi ta janyo ta ta zaunar tana ce mata, haba dota, kamar ba musulma ba, ya zaki kira wa kanki shiga uku? Kada fa ki manta kina da ni, kuma son yana ƙaunar ki sosai, ba kuma zan taɓa bari ya wulaƙanta ki ba. Ki yawaita addu'a a cikin ranki, kin ji? Tashi ki koma fat ɗinki. Ta share hawaye tana faɗin, Momi, ba zan iya fita ni kaɗai ba. Momi ta ce, tashi in raka ki, ai tashi in raka ki, goge hawayen naki, kada su gani su zaci kina damuwa da su ne. Sai da ta daidaita sannan suka fita suka bar Alisha a falon tana bacci abinta, bata ma san halin da ake ciki ba. Ko kallon inda motocin amaryar take basi ba, da yake ba tazara da inda suke, haka suka wuce abinsu. Haka da ta raka ta ta dawo momin har an shiga da amarya shashinta. Baffa da Abbas suna cikin mota, ba su ma kula da wucewar momi ba, suna nasu kullun, su ma nasu kullun suke yi, saboda sun san sun ɗauko dala babu gammo, dole sai sun ɗauki aniyar zama da mutanen nasu. Allah sarki, wannan kenan. Abbas ya dubi Baffa yana faɗin, to ango, mu fa a yau za mu juya garinmu. Baffa ya ce, aiko dai ba ku isa ba, sai kun kwana, akwai part na baki can, za ku je ku kwana, da safe sai ku wuce. Ni da kuma nake maka Fatan ka sami 'yar kedi ka yi wub da ita? Abbas ya hau sosa keya yana faɗin, ka rufa ni ka saya ni, ba da ni da auren nesa ba saboda ina tsoron matan garin nan naku. Babba ya kai masa duka, shi kuma ya zame yana faɗin, ka ji mu da shegen kaya, to me ka ɗauki 'yan matan garin namu? Matanku ba su iya riƙon miji ba, sun fi haukan kishi. Gara min 'yar Kano, balantana ma ina da budurwata, jira nake ta kammala sabis mu yi aurenmu. Baffa ya ce, kisan boko zaka aura kenan, to aiko zaka kwata abin da ya faru a kaina tun daga Abida nan sarkin 'yan boko ina fama yanzu kuma da na sami wacce bata yi zurfi a bokon ba, ai watsar da lamarin Abidar zan yi wallahi. Sai yanzu na gane ba wata riba a auren macen da ta yi zurfi a boko sai tsantsar takaici, komai a nuna maka iya yi da buɗewar ido da ƙaunar karatu a kanka. Abbas ya ce, kai dai kawai Allah ya sa mu dace, domin dace daga Allah ne, ba wai ko a mara zurfin karatun ko mai zurfin ba. Baffa ya ce, haka ne, mu je ka gaida momi. Suka fito a tare, shi ma direban da ya kawo amarya ya fito, dama abokin Abbas ne, suka nufi sashin momi. Bayan sun gaisa momi sun fito suka nufi ɓangaren uwar gida domin su gaisa ta, su gaishe ta. Sun sha mamakin Abida ko uffan bata ce musu ba, sai ma haɗe rai da ta yi, haushin Abbas take ji, gani take shine ya haɗa auren nan. Tun bayan gaisuwa da suka fara miƙa mata ta ce musu lafiya, bata kara cewa komai ba, ta ɗauki kanta a kansu har suka gaji da zaman suka miƙe, don babba ma da yake mata magana share shi ta yi. Da ya ga za ta ba shi kunya ya ce su tashi su je fat ɗin da za su kwana. Abbas bai yi mamaki ba tunda yana da labarin iya shegenta, sai ma tausayin Salma da ya ji ya shige shi, don ya san ba za a yi zaman lafiya ba, don dai ya san abokin nasa zai iya da su. Da safe baki bayan sun karya suka yi shirin tafiya, Dadi ya cika su da abin arziki, kuɗi ya baiwa Abbas masu yawa ya ce su sha mai. Da kyar Abbas ya karɓa ya ce shi kam ya yi komai don Allah da kuma abotarsu da babba. Sai da babban ya karɓa musu har ma a kara musu wani kuɗin aka yi, Abbas ɗin bai kula ba ya saka masa a aljihun ƙofar motar. A can ɓangaren amarya duk ta kasa sakewa, bakunta na jikinta, sai da ta ga iyayen nata za su tafi sannan ta hau matsar kwalla. Innar Ikilima ta yi mata 'yan nasihohinta ta kara da cewa, na san ki Salma da rashin haƙuri da tsiwa da san damƙe da san dambe, don Allah ki bar su a can Kano tunda nan sabuwar rayuwa kika shigo, dole sai kin nutsu. Sannan kuma ki girmama uwar mijinki, ita ma kishiyarki ki ba ta girmanta. Shi ko miji ba sai na faɗa ba, na san kin san yanda za ki kyautata masa da ba shi farin ciki, tunda kina ji abokaina daga littattafai har gidajen TV kuma a makarantu ana faɗar sai miji ya ɗaga maka kafa kake shiga aljanna. To don Allah ki dage ki nemo aljannar ki, dukkan wata kisa ki nakalce ta, kada ki gaza, kin ji? Salma ta ɗaga kanta tana faɗin, to na ji, nagode. Yanzu sai yaushe za ku dawo kenan inna? Innar Ikilima ta ce, ki sha kuruminki, ko ba mu dawo kwana kusa ba, Ikilima ta kusa dawowa hutu zai kare kwana kusa kaɗan da ta dawo zaki ganta ta zo. Ta ji daɗin hakan, ta kalli kanwar ummanta ta ce mata, mama don Allah ki ce da umma ta zo nan da wata guda. Mama ta yi dariya ta ce, kin fiye shirme Salma, yanzu kina nufin yaya ce za ta zo miki gidan aurenki kwana kusa? Lalle ki ma fidda rai, don wataƙila ma sai kin haifu za ki ganta. Haka suka tafi suka barta da kewa a ranta. Allah sarki, wannan kenan. A ɓangaren kawun Salma har yanzu yana cikin tashin hankali da mai gari ya saka shi, don ma an ba da shi beli, kuɗi kawai yake zirga-zirgan kaiwa kotu na mai garin. Sai da ya gama biyan mai gari kana aka shiga maganar kuɗin marayu a kotun wanda Nasiru ne ya shigar. Wannan ya fi yi wa kawo ciwo matuka, a don haka ma fa da bikin Salma ya hana matarsa zuwa gidan bikin da ya ga tana niyyar zuwa. Duk son Hajiya ga Salma haka ta hakura bata je bikin ba, tunda kawun ya ce mata idan ta sake ta je a bakin aurenta, tunda ya ga bata taya ɗanta kishi ba. Shi Yusuf ma a lokacin yana kwance yana jinya saboda faɗuwa yayi da aka gaya masa ai Salma aka ɗaura ma aure, kuma ya ji babba ne yayi galaba a kansa. Zazzaɓi ya rinƙa yi yana.
Zazzaɓi ya rinƙa yi har na tsawon sati 2 yana kwance, sai an kwantar an tayar, duk ya rame ya fita hayyacinsa, wai gara son Salma ya kashe shi ya huta, baya son ya tuna da ta yi aure ta bar shi da kewarta. Kun ji fa ja'irin mutum wanda yake jibgarta a baya. Tana tsakiyar gadonta, kanta lulluɓe, ya shigo da leda a hannunsa. Ta amsa sallamar da ya yi hankalinta na Amin ta amsa sallamar da ya yi a hankali tana kallonsa ta cikin raga-ragar mayafinta. Ya zauna a gefen gadon yana kallonta yana murmushi ya ce, "Amarsu ta ango, sannu da zaman kaɗaici." Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya zame mata gyalen yana faɗin, "A buɗe min fuskar in ga kwalliyar mana, ko rowa za a yi min ko kuma sai na siya ne?" Gabanta ya faɗi ganin yadda ya kara kyau da cika. Jallabiya ce a jikinsa mai ƙaramin hannu, kwanjinsa ya bayyana. Babba majiyi ƙarfi ne, dole mu ce ta ji na maza idan ya hau kanta. Da ya ga ba ta da niyyar magana sai ya ce mata, "Sauko ki alwala mai sallar godiya ga Allah, kana ki sa wani abin a cikinki. Ga yogurt ga nama, na san akwai yunwa a cikinki ko?" Ta gyaɗa kanta ta ce, "Ai na karya, ba ɗazu an kawo abin kari ba? Na ci ni da su mama kafin su tafi." Ya ce, "Na sani ai, wannan dole ne cin su a al'adance." Ta sauko a hankali ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta dawo ta tarar da shi ya shimfiɗa darduma yana faɗin, "Kin ga yanzu lokacin sallar walha ne, kin ga za mu yi sallar mu a daidai lada biyu, ga ta farillar aure da Annabi ya koyar, ga ta walha," ya faɗa yana ɗaga mata gira. Ta yi murmushi tana faɗin, "Haka ne ya shek." Ya ce, "Au, haka na koma? To yau za ki bayani." Gabanta sai da ya faɗi da jin lafazin nan nashi, amma a ranta ta ce, "Bari mu idar in gudu sashin momi, sai dare za ka ganni duk niyyarka ato." Aiko suna idar da sallah, bayan ta ɗan ci naman kazar kaɗan ta kurɓi yogurt ɗin shi ma kaɗan. Ya maida mata firij ya ce, "An jima kya ci to." Ya ce, "An jima kya ci ko?" Ta ɗaga masa kai kawai. Bayan ya ajiye a firij ya dawo kusa da ita ya zauna yana janyo ta jikinsa yana faɗin, "Ba zan gaji da gode ma Ubangiji na ba da ya mallaka min wacce nake so nake muradi. Dan Allah Salma, ki shayar da ni farin ciki a yau, kada ki kasa a gwiwa," saboda tana shirin ta ce masa ya fara kaita ta gaida momi ta gudu, sai suka ji muryar yarinya a falon tana sallama. Zumbur ya mike yana mamakin me ya kawo Alisa shashin nan haka, da alamar wani tugun uwar za ta haɗa saboda kada a bar shi da farin ciki kenan. Dama da faɗa suka rabu da Abidar saboda ya kwana a sashin, amma bai kula ta ba. Ta gama bidirinsa a jikinsa amma bai yi ko kanzil ba balle ya taya. To ita a can gunta takaicin hakan ne yasa ta ce yanzu To ita a can gunta takaicin hakan ne yasa ta ce yanda bai ba ta hakinta ba, haka yau ba za ta bari ya ɗanɗana a gun wata ba, tunda ta ga masu kawo tan sun tafi, ta san yana can manne da amaryar. Shi yasa ta turo musu Alisha ta ce wa yarinyar ta je ta rinka kwana a gurin abbanta saboda kada ya kara tafiya ya bar su. Alisha na tsaye a falon tana ware idanu ta ga abban nata ya fito daga cikin bedroom din. Suna haɗa idanu ya sakar mata murmushin, ita ma ta yi dariya tana faɗin, "La mai abba, ashe kuwa da gaske mamina take yi. Ta ce ka taho nan ka ɓuya a gun wata matar, shine ta ce ni ma na zo gunka saboda kada ku gudu ku bar mu irin na da." Ta kare shi maganar tana dariya. Ya kama kanta yana faɗin, "Ho ho ho, Abida ta kunno min wuta, amma na gano nufinta." Ya janyo Alisha jikinsa yana faɗin, "Dotar abbanta, babu inda zan tafi in barki, ina cikin gidan nan, mu je in raka ki gun mamanki, ki jira ni kin ji?" Ta miƙa kafaɗarta tana faɗin, "A'a, na ki wayan abba, bayan haka rannan ma kayan min shine na ga ka tafi, mun daɗe ba mu ganka ba, ni dai a'a, kawai a nan zan kwana a gunka." Kafin ya yi magana har Salma ta fito daga cikin ɗakin. Jin kalamin Alisha na ƙarshe ya sa ta yi dariya ta ce masa, "To ka bar ta ta kwana a nan ɗin mana, yarinyar ta yi min, yarinyar ta yi min." Ya ɗago ya kalli Salma kana ya ce wa Alisha, "Oya my Lisha, ga new antinki, go and get here, go and greet her." Da sauri Alisha ta tafi ta shige jikin Salma tana faɗin, "Oyoyo my auntie, you are welcome." Dariya Salma ta yi Tana faɗin, "Thank you, my Alisha." Dama tana jin sunanta a bakinsa, yau kuwa da ta ganta sai ta ji tana ƙaunar yarinyar da alama da wayo ga surutu a gunta. Takaici ne a zuciyar Baffa, ya fice ya bar su ya nufi sashin Abida don ya ji dalilin da ya sa ta turo musu Alisha ta ce ta rinka kwana a gunsu. Abida na zaune ta hakimce akan three-seater tana kallon wani series film na Hausa, wato Duniyar So na KB International TV Channel. Ya shigo mata a fusace ya fara da balbale ta da faɗa, "Wai ke wace iriyar dabba ce da bata san tarbiyya ba? Me yasa zaki turo Alisha a daidai wannan lokacin? So kike yarinya ta iya shishigi da shige-shige kamar yadda kika iya?" Tsaye yake a kanta ya kafe ta da ido, zuciyarsa zafi take masa, jira yake ta faɗa masa ɗaci ya caɓa mata bakaken maganganu, in ma da duka ne ya haɗa mata. Cikin kissa tana murmushi ta ce, "Haba ango, me na tada jijiyoyin wuya? Kai da ɗiyarka don ta so ta kai da antinta shine zaka ji haushi? Ba fa ni na ce mata dole ta je gunku ba. Ita ce ta ce lalle yau tare da sabuwar anti za ta kwana." Karya kike Abida, na san ki da shegen shirya zance mara tushe da amfani, to wallahi a hirɗinki domin ƙarshen iskancinki ya zo ending. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ban gane nufinka ba, wani iskanci nake yi da sai dai in ko zuwan amarya ya sa ka fara juya mana baya ko kuma ka canja mana, kuma wallahi baka isa ba dan ba zan ɗauka ba." Ya gyaɗa kai yana faɗin, "Tom, haka kika ce ko?" Ta yi masa banza, idanunta akan TV tana kaɗa kafafu. Ya juya ya fice a ɗakin ya koma sashin Salma. Ita kuwa Salma a lokacin ma ɗakin Momi ta nufa, Alisha ce ta yi mata jagora, suna tafe suna hira. Salmar ce ke yi mata tambayoyi tana ba ta amsa duka akan school ɗin su Alisha ne, sai Salmar ta fahimci yarinyar tana da ƙoƙari. Da sallama a bakinta suka shiga ɗakin. Sun tarar da Momi na zaune tana amsa waya. Don haka sai Salmar ta zauna a kasa kawai, kanta na duƙe saboda tsananin kunyar Momi tana ta ji ta shige ta, suna haɗa idanu one time. Ita kuwa Alisha cinyar Momi ta haye tana faman sakin dariyarta, yarinyar akwai wayewa da fara'a. Ko da Momi ta gama wayar da aminiyar ta da ke can Dubai, wato mahaifiyar Abida kenan, ko kallon inda Salma take ba ta yi ba. Salma ta hau biye wa Alisha cikin lamarinta, cikin ladabi Salmar ta gaida ta. Salma ta sha mamaki na ganin yadda Momin ta amsa mata da ƙyar, kuma bata bi ta kanta ba sam, sai ma Alisha da ta ce mata wai ta zo su je ta ga kayan wasan da ta siyo mata jiya. Salma na kallon Momi ta shige bedroom ita da Alisha, ta bar ta nan zaune. A zaton Salma ko Momin ita ma kunyarta take ji shi yasa ta kasa hira da ita, wato Momi na surkuntaka da ita kenan. Ta yi murmushi kawai da ta gaji da zaman a falon Momi, dole ta miƙe ta bar sashin Momin ganin harfin minti 20 Momin bata dawo falon ba. Salma na zuwa sashinta ta tarar da ogan nata rai a ɓace yana zaune yana ta sakin ajiyar zuciya. Bata tambaye shi ba asi ba tunda ta san daga sashin matarsa yake, sai kawai ta haye kan cinyarsa tana faɗin, "My only, me ya faru na ganka haka? Allah ya sa ba ni ce ba." A maimakon ya yi maganar sai ya rungume ta jikinsa yana shinshinar ƙamshin jikinta, amma ya saki ransa dan ji yake zuciyarsa na haskakewa yanda Salma ta yi masa. Ya kawar masa da damuwar da Abida ta sa shi nan take. A lokaci guda labari ya hau canzawa domin wasannin ya riga mata. Amin, a lokaci guda labari ya hau canzawa domin wasanni ya rinka mata masu tsuma jiki da ruhi. Ta kasa kataɓus sai yanda ya yi da kita. Karshe sungumar ta yayi sai bedroom ɗinsa, inda ni kuma na tsaya ina falon, ban yi karambanin bin su ba sai fatan alkhairi na yi musu. Satinta ɗaya a gidan an ci amarci cikin kwanciyar hankali domin yana bata kulawa sosai. Alisha na sashin Momi saboda Momi ce ma ta ce ba inda za ta je tana gunta. Dariyar da yarinyar ta rinka kukan ita dai anti amarya.
Sai dai ta je ta yi awanni a gun Salmar, amma kwana dai a gun Momi take yi, ko uwarta sai dai ta gano ta a gun Momi. Sai dai kuma Salma na shan jinin jikinta kan cewar Momi ba ta yin ta tunda ba ta yi rawar kafa da ita ba tun a ranar da ta fara zuwa gaida ta ta karanci haka. Sannan ga yawan aiki da take mata idan Alisha na gunta akan ta dawo mata da ita mai aikin Momi ke zaryar wannan. Amma duk wannan abin Salma ba ta nunawa babba ba saboda kada abin ya zamo na magana ko ɓacin rai. A ranar da suka yi sati da aure ya koma bakin aikinsa, da yake shine manaja a kamfanin daɗin nasa, shi yasa ko zai yi wata 2 bai je ba bai da matsala. Akwai mataimakinsa da yake masa komai da zai yi tsakani da Allah. Da ya dawo aiki a ranar da yammacin ya tara matan nasa a sashin Abidar domin yi musu nasiha da kuma bayanin kan raba girki. Allah sarki, wannan kenan, sai kuma haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma kuma huta lafiya.